Jama'a masu sauraron mu a cikin filin Afirka Mu Farka, mu ne muku barka da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin namu na wannan mako, bayan wani ɗan gajeren lokaci da aka ɗauka ba tare da an ji mu ba a cikin wannan shiri. A cikin wannan tasha ta mai albarka dai mu ne muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, a yau dai muna 20 ga watan Muharram, hijirar biyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1448, wacce ta yi daidai da 5 ga watan 7 shekara ta 2026. To, kamar yadda muka saba dai, a duk mako makon ranar Lahadi mukan kawo muku wannan shiri tare da ɗan gwagwarmayan nan, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, bugu da ƙari babban mashawarci na musamman ga shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, Alhaji Bubakar Musa Garba kenan da ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar da ma ƙasashen yankin Sahel, kai har ma da ƙasashen Afirka baki ɗaya, sun fitar da cikin halin rashin 'yanci daga hannun Turawan mulkin mallaka. Wannan ta sa har kullum ba dare ba rana yake ci gaba da gwagwarmaya domin ƙasarsa da ma ƙasashen Afirka baki ɗaya. Masu sauraro, filin Afirka Mu Farka dai, kamar yadda muka sani, fili ne dai na fashin bakin siyasa, kama da ƙasashen AES da ma ƙasashen Afirka, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Duk da ya ƙoƙarin Alhaji Bubakar na ganin shugabanni da kuma 'yan ƙasa mun farka domin gujewa sharrin Turawan mulkin. To, a yau dai, kamar yadda kuke gani cikin wannan bidiyon, kaɗan ne daga cikin rangadi wanda Alhaji Bubakar ya jim kaɗan bayan darasa a ƙasarsa Jamhuriyar Nijar, inda ya ziyarci gurare da dama, musamman a jihar Damagaran, duk da ya ƙoƙarinsa na jaddada kira na shugaban ƙasa, bisa kira wanda shugaban ƙasar ya yi na mobilisation générale. Wannan kaɗan ne dai daga cikin ziyararsa a Matameye, kamar yadda kuke gani, kuma za ku ji irin raskwanar balaguran da ya yi a ziyarar da ya kai a ƙasarsa Nijar. Ya maganta akan nasarorin da ƙasarsa Nijar ta samu a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Janar d'Armée Abdurrahman Tchiani, tare da kira ga 'yan ƙasa zuwa ga kawo gudunmawarsu ga gidauniyar ceton ƙasa, da kuma kira ga 'yan ƙasa zuwa ga sake halaye domin cin nasara a wannan tafiyar. Tabbas kowane ɗan ƙasa ya kamata ya ga irin rawar da zai taka a cikin wannan tafiyar, domin dukkan ɗan ƙasa ya kamata ya zama sojan ƙasa domin kare ƙasarsa. Ya ƙara da muhimmancin addu'o'i a game da kariyar ƙasa, wanda shi kansa ya jagoranci addu'o'i na musamman. Kamar yadda kuke gani, ya bayyana irin muhimmancin haɗin kan 'yan ƙasa domin cin nasara a game da abokan adawa na cikin gida da na waje, tare da godiya ga Allah domin Allah ya ƙara ni'ima da ci gaban ƙasarsa Nijar. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin irin fashin baƙi da kuma raskwana wanda Alhaji Bubakar ya bayan dirarsa ƙasarsa abin alfaharinsa Jamhuriyar Nijar, wanda ya shafe makonni yana ziyarce-ziyarce tare da haɓaka ci gaban ƙasa da kuma jagoranta addu'o'i domin ci gaban ƙasa, da kuma tsayawa tsayin daka don ganin wannan tafiya ta kai ga nasara, kamar yadda za ku ji a cikin shirin namu na yau. Masu sauraro, da wannan dai zan ce ai sauraro lafiya. Fatan mu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، الحمد لله وكفى، الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة. ثم أما بعد. ‘Yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV.
Ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko sauran kafafe na sada zumunta, wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro, muke hutuwa mu kawo fashin baƙi na siyasa ta gida ko ta waje. To, insha Allahu, a yau muna rana ta Lahadi, wadda ta dace da 20 na wata na Muharram, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1448, wanda shine daidai da 5 na Julai ko Juye 2026. To, Allah ka yi mana muwafaka a game da abin da za mu faɗa. To, sakamakon an samu tsawon lokaci ba a ji ɗuriyata ba, jama'a suna tambaya ina Alhaji Bubakar ya yi, babu hilin Afirka Mu Farka, lahiya? To, tuni Kabiru da Habibu Isaka sun sanar da mutane cewa ina bisa kan hali na balaguro, ina Niger, ina gida, na tahi ziyara ta sada zumunta a can gida. To, don haka shi wannan hili na Afirka Mu Farka ba a samu dama ba, aka ci gaba da abin da aka saba na fashin baki a game da yanayi na siyasa ta Afirka. To, alhamdulillahi, Allah ya maido ni gida lahiya. Ran Litinin na shigo Amerika, na shigo na samu iyali lahiya, alhamdulillahi, sai dai gajiya. Gajiya kuma sai an ɗauki lokaci kafin ta huta, tunda da na tafi gida ban zamna ba, kamar yadda 'yan uwa waɗanda suke bibiya ta sun ga duka irin ababen da muka ci gaba da yi na faɗakarwa, kuma da irin rangadi da na yi musamman a jiha ta Damagaram, kuma hallo a babban birni na Yamai. Na haɗu da 'yan uwa da dama, 'yan gwagwarmaya, 'yan farar hula, waɗanda suke faɗa a ji, duka daga magabata na ƙanƙanin hukumomi da waɗanda suke duk dai sarakai na gargajiya da malumai, duka an samu an zanzamna da mutane da dama, nau'i da dama na rayu na magabata na Nijar. Mun samu an zanzamna, an ɗan tantamna a game da yadda ƙasanmu za ta ci gaba. Kuma kamar yadda kuka sani, shugaban ƙasa ya naɗa ni mashawarcin shi na musamman a bisa kan fanni na sadarwa. To, don haka na tahi na sabke wani yauni da yake saman wuyana wanda shugaban ƙasa ya ɗora mini, wanda kuma daman shi ne tun lokacin da aka ɗora mu wannan yauni muke addu'a Allah ya ba mu ikon sabke wannan yauni da riƙe amanar da shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani ya ba mu. Kuma muna iya gwargwadon mu, muna fafutuka mu ga mun taimaka ma shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani a game da duka irin ababe waɗanda za su kawo ci gaba na ƙasar mu. Kuma hallo muke ɗauko shawarwari na gari don mu tura zuwa ga shugaban ƙasa da koken 'yan ƙasa, duka irin abin da 'yan ƙasa suka kamu na koke da sauransu mun isar da shi. Alhamdulillahi, duk irin abin da yake na yauni wanda aka ɗora mu, muna ƙoƙari mu ga a gaban Allah mun sabke wannan yauni. Kamar yadda na faɗi tun lokacin da aka mini wannan matsayi, na ce to 'yan uwa ku taya mu addu'a, Allah ba mu ikon sabke wannan yauni da aka ɗora mu, saboda amana ce. Kuma duk wanda ya baka amana, kaga ka wannan amana ka sabke ta gaban Allah. To, Allah ka ba mu ikon sabke wannan amana. Kuma Allah ka taimaki shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani a game da ƙuduri da ya ɗauka na hudda ƙasar mu ta Nijar daga ƙasƙanci, daga walaƙanci, domin mu samu incin kanmu na ainihi ba na takarda ba. To, Allah ka taimake mu. To, don haka wannan shine kamar ɗan ƙaramin bayani ne na yi a bisa kan uzuri da ya kamata 'yan uwa su bani sakamakon ba a ji ni ba tsawon lokaci. Malam Kabiru da kai da Malam Habibu Isaka, ina miƙa muku sahihiyar gaisuwa kuma da jinjina ta musamman a game da ƙoƙarin da kuke na yaɗa wannan fashin baƙi da muke yi domin mu faɗakar da 'yan uwanmu na 'yan Afirka, mu wayar da kan 'yan uwanmu na Afirka a game da ƙalubalen da suke gabanmu mu 'yan Afirka, a game da sabon mulkin mallaka da Turawa suke nema su mumu a yanzu. Da haka ina gode muku sosai. Malam Habibu Isaka, manaja na Hausar Mu TV Nijar, sannunka da ƙoƙari da fafutuka. Malam Kabiru Kano, sannunka da ƙoƙari a game da yadda duka kuke wallafa wannan fashin baƙi da muke. Da haka insha Allahu daga ciki zan tura waɗansu zagaye-zagaye da na yi wanda Malam Kabiru zai wallafa su a cikin wannan Hausar mu TV. Don kusan da aka tafi gida ba zama ba aka yi, aiki aka yi. Amanar da shugaban ƙasa ya ɗora mini ita ce na ga in yi ƙoƙari in ga na sabke. Kuma alhamdulillahi an yi abin da aka iya bakin gwargwado a cikin ɗan ƙaramin lokacin da aka tahi, ya yi amfani, ya yi albarka. An samu sakamako mai kyau. Kuma wannan sakamako da aka samu, sakamakon shine cewa 'yan ƙasa sun yi amanna da ita wannan tahiya. Wannan hali na juya hali da muka samu kanmu, 'yan ƙasa da yawa sun gane ina aka dosa. Sai dai abin da aka ce ba za a rasa ba bara gurbi. Wannan bara gurbi kuma a duk abin da za a yi daman na rayuwa ta duniya, to duk yanda za a yi ka yi kirki, ka yi kaza, sai an samu waɗanda suka huto suka yi ƙorafi, suka ce ba a musu ba daidai ba, a kyauta ba, ba a yi kaza ba. To kuma irin waɗannan babu yanda za ka yi da su. Amma a yanzu halin da Nijar take ciki, abin da na gani shine lalle ƙasar mu ta ci gaba. Kuma wannan vision, wannan ƙuduri na shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani, shi kaɗai ne zai iya hudda ƙasar mu a cikin halin da take a yanzu. 'Yan ƙasa diya sun yarda, sun yi amanna, sun meƙa wuya. Tun lokacin da shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani ya yi sa rangadi, ya yi rangadi a cikin jihohi guda takwas na Nijar, ya ci kilomita 4,700 da wani abu, kusan 5,000 ya ci a mota, a ƙafa ya sabka. Ba wani shugaban ƙasa a tarihin Nijar da ya yi shi. Saboda son 'yan ƙasar shi, saboda ya je ya ji koken 'yan ƙasa, menene matsalar su, me suke so a kawo musu a bisa kan sauyi, duka shugaban ƙasa ya ji. Kuma daga cikin duk abin da aka jin, sai a ce wanda za a iya a gyara a yanzu, insha Allahu za a yi. Kuma wanda a yanzu ba su samu ba, zuwa gaba insha Allahu za a yi. Dama haka ne, komi ba a iya gyara shi a lokaci guda. Saboda ɓannar da aka yi a Nijar tun lokacin da aka ba mu indépendance wajen shekara 65, ba za a iya gyara ta ba a shekara 5, a shekara 10, 20, gani 30 ma kafin a ce Nijar ta tsaya da ƙafarta. Kuma in 'yan Nijar kin sun gane, kuma alhamdulillahi da yawa in ka ɗauka 'yan karkara da wannan duka sun gane. Waɗanda za a samu bara gurbin, waɗanda suke zagon ƙasa a cikin tahiyar, to daman za ka samu daga ciki waɗanda suke kun san su ne, su wane ne. Su kuma wannan menene sakamakon? 'Yan siyasa ne. Kuma yanzu a Nijar babu siyasa, an rushe, babu wani parti politique, babu siyasa. Siyasa ɗaya tak ce, ita ce Nijar. Hudda Nijar daga cikin ƙalubalen da ta samu kanta. Babu wata siyasa, siyasa ɗaya ce Nijar, kishin ƙasa, haɗin kan ƙasa, 'yan ƙasa su san menene yanzu mahimmanci na kai ma ka sadaukar da ranka bisa kan ƙasarka. To wannan shine yanzu siyasar mu ta Nijar, kishin ƙasa. Nijar ita ce kawai siyasar mu. Duk mai son ci gaban Nijar, ko wane ne shi, to wannan tahiya za a yi da kai. Amma duk wanda baya son ci gaban Nijar, ko wanda yake zagon ƙasa a cikin wannan tahiyar, insha Allahu an sa ai Qur'ani ko kuma alƙunutu kullun ana yin ta. Malumai kamar yadda kuka gani yanzu a cikin wannan rangadi da na yi, kun gani ko ina malumai ne suna zuwa suna addu'a a masallatai. Ana zuwa idi, masallaci na idi bayan gari, a je a yi addu'a, a ce Allah ka kwanciyar hankali a Nijar. Waɗanda suke munafukai a cikin tahiyar, Allah subhanahu wa ta'ala ya dammara su. Ai in mu ba mu san su ba, Allah ya san su. Kamar shine maganar da na yi a Matameye, na ce ko da ni Alhaji Bubakar Musa Garba Papa, wanda nake conseiller ne spécial en communication na shugaban ƙasa, na cuci shugaban ƙasa ko na ci amanar tahiyar wannan, Allah ya la'ance ni, Allah ya kaskanta ni, Allah ya dammara ni. Kenan tunda na sa kaina ban ɗebe ma ba kowa hula, duk wanda yake a cikin wannan tahiyar, ko da ku ana gani a kaza ne, wallahi in dai zai cuci shugaban ƙasa, zai cuci wannan tahiya, Allah ya walakanta shi, Allah ya kaskanta shi, Allah ya dammara shi. Wannan ita ce addu'ar da na yi, kuma ita ce addu'ar da muka sa malumai a duk faɗin Nijar suke yi. In akwai wani munafiki a cikin tahiyar, to Allah zai bayyana shi rana kai tsaka. Rana kai tsaka Allah zai bayyana shi. To don haka shine a yau raskwana ne zan yi na rangadi da na yi ga guraren da na je na yi zagaye sosai. Kamar in ka ɗauka a cikin Damagaram, na tahi Tanut, na tahi Matameye, na tahi Magarya, na tahi Mirriah, duka kuma abin da muka tsaya mu ji koken 'yan ƙasa bisa kan kira da shugaban ƙasa yi na mobilisation générale. Mobilisation générale shine kowane ɗan ƙasa ya kasance sojin ƙasa, saboda ƙasar mu tana cikin hali na yaƙi da aka addaba mu da ƙarfi da yaji.
Turawan mulkin mallaka, dan mun ce muna son incin kanmu, suka ce a'a, ba za ta sabu ba, dan haka sai sun maida mu gidan jiya. Mu kuma muka tashi muka ce ƙarya ce, ba za mu koma gidan jiya ba. To saboda shine aka ƙirƙiro 'yan ta'adda aka turo mu. Kuma 'yan ta'addal, abin takaici, su ne za ka samu 'yan Afirka ne, saboda shi wannan nasara ya ɗauki baƙaƙen mutane dabbobi. Kuma a duk lokacin da suke ɗauka dabbobin, saboda suna da gaskiya, saboda za ka samu mutum ya je ya yi boko, ya samu kaza, ya samu shaida kaza kaza kaza, amma in ka ji tunanin shi, da shi da dabba duka ɗaya ne, ba za ka taɓa bambanta su da dabba. To halin da muka samu kanmu kuma me yasa? Saboda kwakwalwar dama an mata mulkin mallaka da suka tsara boko na Turai don saboda su kyankyashe waɗansu wanda za su musu amfani zuwa gaba. Kuma yanzu daga ciki gashi muna gani waɗanda suke musu amfanin daga cikin waɗanda kyankyasar bokon. To in kai bokon kuma aka yi ba a samu dace ba, ka samu ilimi na addini, to za ka kasance hatsari, hatsari a al'umma. To yau akwai iri-irin su da yawa wanda ba su da amfani a cikin al'umma, babu irin wani abu na ci gaba da za su kama al'umma, sai dogon turanci na banza da wohi. Ba abin da za su kawo na sauyi na al'ummarsu, babu shi. An hudda musu kishin ƙasar, kishin abin da za su samu ne. Amma in suka ga sun rasa abin da suke neman, to za su yi komi su gani sun wawanta wa'yansu. To haka ne abin da yake faruwa a yanzu. Waɗanda duka suke zagon ƙasan, to waɗannan su ne tsahin 'yan siyasa da aka hambare, da waɗanda suke gani su su ne ya cancanta, in ba su ba Nijar ba za ta iya ba tahiya. To wannan kuma hallo ba yanda za su yi tasiri in iri-irin mu suna nan, saboda saƙon da muke aikawa iya tasiri sosai a Nijar. To mun tahi a bisa kan ɓangaren wannan na communication kin nan, mun tahi mun ƙara gani abubuwan da yake faruwa da ƙalubalen da yake gaban mu, kuma da mutane waɗanda daman kafin mu tahi Nijar kin, waɗanda suna bibiyar mu, kuma hallo suna taimaka mu a bisa kan ɓangare na sadarwa. In an ce sadarwa, communication, wai ba ya tsaya bisa kan wani harka ta jarida ko wani mai, a'a, communication wannan c'est un domaine vaste, wani fagagi ne mai girman gaske. Communication ya shafi harka ta siyasa, ya kasance ka san siyasa, ya kasance ka san abu wanda ya shahi shine na economy, haraka na strategy, shine abin da ya shahi duka abu na strategy ko wani abin da ya shahi na security, abin da ya shahi na zaman lafiya, abin da ya shahi na addini, tunda ƙasashen mu na musulmi ne. Kuma in baka da ilimin addini na ya za ka yi kai wannan? Tunda wayannan 'yan ta'addan da ake ɗauka, wa'ansu da sunan addini ake sa su. To in baka da ilimin addini, ya za ka yi ka gane ma ina ka huto, ina za a dosa? In baka da ilimin siyasa, ya za ka yi ka gane irin makirci na 'yan siyasa? To duka wannan ɓangaren communication ya shahi communication, ya shahi communication. A buɗe yake, a buɗe yake, sai dai kai ka san kaikin da kake na communication kin, ina ne zaka, kowane ɓangare ya zaka yi ka ƙalubalen a shawo kan shi. Kenan ba ƙaramin aiki ba ne, babban aiki ne, ba ƙarami ba, babban aiki ne, ba ƙarami ba, ga wanda ya san menene aikin abin da ake ce ma communication kin. Tunda wani daga an ce communication, harkar yan jarida kawai zai ɗauko, ko harkar wani telecom, tele waye kaza kaza waye, harkar wani waya da wani waye, wanda wani yan kankanin ɓangare ne na cikin harkar communication. Kamar yanzu na Amurka ne, a ce Trump iya da waɗanda suke gashi da suna advisor kin shi en matière de communication, shine ake ce ma gashi da suna communication advisor. To wannan duka zai couvrir kin duka abubuwa wanda ya shahi communication kin shi, ko bisa kan wani tsari na siyasa, ko bisa kan in zai huto yi magana, ko in bisa kan wani abu wanda yake ƙalubale ne na siyasa ta cikin gida ko ta waje, daga ko ina. Waɗannan wanda yake kama a ce yanzu akwai National Security Advisor. To wannan National Security Advisor shine wanda ke ba da shawara a bisa kan fanni na tsaron ƙasa. Akwai wanda ke ba da shawara a bisa kan fanni na sadarwa, bisa kan harka ta siyasa. In aka ce na sadarwa a nan, ya shafi harkar siyasa, harka na zamantakewa, harka na komi. Kenan a buɗe yake, a buɗe, a buɗe yake. To wannan shine kenan. Kuma yanzu muna cikin harka na yaƙi na media, wanda ake ce ma guerre communicationnelle. To wannan yanzu Turawa da shi suke amfani, su turo wa'insu karnansu ko a saman Facebook ko a saman group WhatsApp, wanda akwai su da yawa waɗanda suke zagon ƙasa a cikin tahiyar, ko kuma a bisa kan duka ko wani dandali ko wasu abubuwa dai inda za su samu wata dama don su shafa baƙin fenti a cikin tahiyar da ake. Waɗanda kuma akwai diya karnan 'yan siyasa ne waɗanda suke zagon ƙasa a cikin tahiyar. To wannan kun gani duka ababe ne kenan wanda ya kamata a ce duka mun yi la'akari da su Ya kasance duka wannan ababe, duk wanda aka ce an sa su a bisa kan wannan fanni na communication, wannan shine rapport kin da za su riƙa yi, su riƙa kai ma gwamnati ga abin da muke ji, ga abin da muke gani, wata hanya ya kamata a yi tackling kin wannan bisa kan abin da ya shahi siyasa ta cikin gida, communication tana ciki. Abin da ya shahi siyasa ta waje, communication tana ciki. Abin da ya shahi tattalin arziki, abin da ya shahi harka na security, abin da ya shahi harka ta addini, abin da zai kawo rikici ya kawo hargitsi, duka abin da zai kai ma al'umma ya iya kawo wani abu na tangarɗuwa a cikin tahiya. To wannan duka shine. To mun yi rangadi a duka cikin waɗannan jihohi na Damagaram, kuma a Yamai na zamana da waɗanda suke 'yan gwagwarmaya ne diya, manya-manyan 'yan gwagwarmaya. Duka mun zamana da koken da abubuwa duka mun ji. Kuma duk abin da ake na yauninmu ne, 'yan uwa waɗanda suka zo gurinmu sun sani, su shaida ne, babu wanda za mu ce a'a ba mu jin kokenka. Duk wanda ya zo za mu ɗauke shi, za mu karɓe shi, za mu tarairaye shi. Wata ran har ƙarfe 2 a gidana ban na barci, ko a Damagaram ko a Yamai. 'Yan uwa diya da suke bibiya ta a wannan kafa sun sani, shaida ne. Kuma duk wanda ya ka koken shi na a nemi a gyara guri kaza, a gyara guri kaza, duka mun ji koke kuma mun isar da su inda ya dace mu isar da su a bisa kan amanar da aka ba mu, kuma mun sabke ta, alhamdulillah. Mun sabke gaban Allah na sabke. To wannan shine ababen bayanin da zan yi a game da kamar irin abin da ya shahi harka na sadarwa. Ko an ce wannan special communication advisor, kenan wannan kai ga gashi da suna conseiller spécial ne en communication. To ga abin da yake ya allaka bisa kan mutum, abin da za ka yi kai ka je ka sabki shine. To mu namu muna roƙon Ubangiji Allah sa mun sabki, kuma za mu ci gaba da faɗakarwa a game da yanda ake mu yaƙi na social media, yanda daga abu ya fito ya kamata a ce mutane wanda aka ba wannan fagagi su tashi su huto iya gwargwadon su yi. Saboda abu in ana barin shi, 'yan ƙasa abubuwa iya yaɗuwa, iya yaɗuwa, tun bayya tasiri a kwakwalwarsu sai ka iya tasiri. Kenan ya kamata a ce a samu adadi da dama waɗanda za su riƙa yin wannan aiki a kowane lokaci aka ga waɗansu abubuwa wanda za a zo a yafa ma gwamnati baƙin fenti da sauransu, mutane su tashi, waɗanda suke wannan fanni su tashi haikan, su tashi, ko a talabijin ne, ko a radiyo ne, ko su zo muhawara ce za a zo a zamna a ci gaba da yi dan a janyo hankalin 'yan ƙasa a game da hatsarin wani abu ko mahimmancin wani abu. Kamar yadda na ce, ko a game da irin abin ta'addanci da aka addaba mu, huɗubobi na Juma'a na ce koma huɗubobi duk inda na zamana haka nake gaya ma malamai, hudubobinmu na Juma'a su kasance an mai da hankali bisa kan hatsari na shiga ta'addanci, duk wanda ya mutu a cikin wuta zashi, a janyo ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah akwai su, a faɗakar da mutane. Haka na gaya ma sarakan gargajiya wanda na zamana da su, haka na gaya ma waɗanda suke AD ne ko préfet ne, duk wanda muka zamana a janyo hankalin 'yan ƙasa a game da hatsarin da ake janyo mutane. Tunda yanzu wannan yaƙi ne sai da aka addaba mu da ƙarfi, kuma tsakaninmu muke kashe junanmu. Yaƙi ne wanda bindiga ba za ta kawo ƙarshen shi ba, c'est une guerre d'usure. Wani yaƙi ne wanda Turawa sun gama baƙaƙe suna kashe junansu, a ga wanda zai fara gajiya ne. Sai in mun ida junanmu. Tunda yanzu wannan shi ma kama irin abin da suke nema ne su rage adadin 'yan Afirka. An ka coronavirus ba ta kashe 'yan Afirka ba, yanzu sai a kawo muku terrorism don ku ida kashe junanku da junanku. Ku gane, mu nasaru muna cikin su, mun san hatsarin su, mun san hatsarin nasaru. Yanzu wannan duk wanda ake kashe a cikin Sahel kin wannan, yawanci duk 'yan Sahel ne. To kenan dole sai an tashi ana campagne, ana sensibilisation duka ƙasashen AES har da Najeriya, a ce an tashi gaba ɗaya, malaman masu fasaha su tashi su riƙa bayani cewa hatsarin shiga ta'addanci. Addinin Musulunci bai yarda ba wani ya kashe wani, bai yarda ba ko kafiri ka je ka kashe, ba a ce dole sai ya musulunta ba, la ikraha fid din. To amma da yawa daga malaman sun yi kasa da gwiwa, tunda abu ne wanda an yafa shi da addinin Musulunci, kuma abu ne wanda can aka kirkiro, Laraba suka kirkiro waɗannan aƙidu, matsayi na makamashi na siyasa. Amma da yawa ko daga cikin malamai ba su fahimtar wannan hatsarin, saboda an ka aƙidu iri-iri an sa Afirka. To kenan wannan shi yasa nace huɗubobi na Juma'a ya kasance an yi cadrer su duka faɗin Nijar, ko ina ya kasance akwai huɗubobi. A yanzu wanda ba su ba ne ake so, abin da ake so in c'est les sujets d'actualité. Menene abin da ke addabal mu yanzu? Kisa da ake yi, 'yan Afirka suna kashe junansu yanzu, kuma da hatsari na shiga shi ta'addancin, kuma hallo da mahimmanci na haɗin kai.
Saboda waɗansu ana amfani da ƙabilanci don a sa su cikin wannan abin. To ga ayoyi na Qur'ani suna nan, ga hadisan manzon Allah suna nan. Duk hudubobin Juma'a shi kamata a yi, duk waɗansu rencontre, ko da an ƙare alƙunutu ko an ƙare sabkar Qur'ani, kuma sai a yi jawabi, malamai su yi jawabi a bisa kan wannan abin a talabijin, a ba da tsawon lokaci na sensibilisation, na janyo hankalin mutane, saboda akwai waɗanda in suna yawan jin wannan, wallahi za su fasa shiga cikin ta'addanci. Wannan ababe ne mataki na farko da zai magani wannan. Mataki na biyu shine aikace aikace da za a nemo wa matasa, tunda rashin aiki da talauci da sauransu iya sa in an musu tayi su karɓa. To mu hanyar da aka ɗauka yanzu ita ce dan a ka ƙarshen talaucin wannan, a ka ƙarshen rashin aiki na matasa. Shi yasa kun gani ya des grands projets a Niger yanzu da suke na suke faruwa. In kuka kama wannan les méga projets là da Niger da Algerie, wannan duk dan a rage adadin matasa da suke zaman banza ne. Wannan daga an kare projet nan, matasa da za su samu aiki. Wannan grande irrigation, gandari wannan da shugaban kasa a bisa kan tsari na hasashen shi na ya hudda ƙasar mu daga kangi na yunwa, na talauci, abin da ya fara yi shine wannan abin grande irrigation. Yau a yau nawa kuke sayan shinkafa, nawa kuke sayan hatsi, nawa kuke sayan dawa? Yanzu kuna gani kasuwanni da dama yanzu zagaye-zagaye da ake yi a nan kasuwanni na Nijar. Akwai wannan baiwar Allah, Allah saka mata da alkhairi, Hajiya Madam Sarkin Abzin, tana yawace yawace. Wanda ke kallon Télé Sahel 'yan Nijar, kuna gani kasuwanni nawa take tahiya. Kuna gani duk inda ta je 'yan Nijar sai alasan barka, alhamdulillah, godiya suke a game da wannan tsari da aka zo. Sauƙin rayuwa a Nijar a kakaf cikin Afirka tana ta biyu. A moins de 3 ans, ba a yi shekara 3 ba, yanzu mun kusa atteindre kin autosuffisance alimentaire, mu ciyar da kanmu da kanmu. Babu wani gwamnati a Niger tun daga indépendance har yau da ya wannan in ba wannan gwamnati na shugaban kasa Général d'armée Abdulrahman Tchiani. Tunda duk wani irin révolution da za ku yi, in cikin ku, in ciki da yunwa, ba yanda za a yi wata révolution. To amma yanzu mun kai za mu huce mataki na mu ciyar da kanmu. Yanzu sai dai in an huce ciyar da kai, sai a yi tunanin kuma yanzu industrialization, shine mu yi industrialize kin yanzu ƙasar mu, a riƙa creating kin industry, ana yin kamfaninnika. Kuma kamfaninnika, shugaban kasa da ya zo Maraɗi ya yi kira ga 'yan kasuwar mu, kuɗi a je a riƙa ajiye shi a ƙarƙashin matashin kai, ku hahaɗa kuɗaɗen. In kai kaɗai baka iya, ku haɗa kuɗaɗe, an buɗe hanya gare ku, an ce za a sauƙaƙa muku, ku zo ku yi kamfaninnika, saboda abin da zai kawo a rage adadin matasa da suke chômage, dole sai an yi kamfaninnika. To wannan duka shine hasashe na shugaban ƙasa, kamfaninnika. Kuma an yi favoriser kin waɗanda suke na 'yan ƙasa ne, su ake so a fara ba wannan damar su amfana da arzikin ƙasar su kafin a kira baƙi. Wannan shine hasashen shugaban ƙasa Général d'armée Abdulrahman Tchiani. Ku gane? To wannan tsari ne mai kyau wanda 'yan ƙasa sun yi amanna da shi. Wayanda kuke diaspora nan, kamar wani Amurka, wani Europe da wani waye, an ce ƙofa a buɗe take. In kai kaɗai baka iya, ku gangama ku je ku buɗe kamfani a gida. Ku je, in ma licence ne, ku je ku saya. In harkar or ne, in harkar pétrole kin ne, in menene, shugaban ƙasa iya kira zuwa gare ku, ku zo ku kawo kuɗaɗen ku gida, ku zo kuma ku ci arziki na ƙasar ku, kuma ku ba 'yan ƙasar ku aiki. Haka ake rage adadi na chômage, saboda gwamnati bata iya ba kowa aiki. Diya suna nan, ils sont des diplômés, amma ba su iya zuwa wai su yi wani aiki, ganin suke kaskanci ne. Kuma wannan tsari ne na Faranshi. Shi yasa Faranshi ita ce baya a cikin duka ƙasashe ma yanzu na duniya. Yanzu talaucin da ake a Faranshi iya da yawa, saboda mi? Saboda ba su da dogaro da kai. Abin da suka dogara da shi shine satar ƙasashen da suka mallaka. To yanzu waɗansu ƙasashe sun ce sun danne hanyar, babu. To kuma su kuma sun ce dole da ƙarfi sun zo, sai sun sa kun kashe kanku. To halin da ake ciki kenan. To Allah ka sa mu gane, Allah ka sa mu gane. To don haka kenan wannan shine tsari na hudda ƙasar mu daga cikin ƙalubale, daga cikin yanayi yanda aka kawo ta'addanci. Faɗakarwa a ci gaba da yi, communication kin mu a renforcer kinta kenan a cikin télé, a cikin WhatsApp, a cikin ina, mutane su riƙa janyo hankali na hatsarin da ake sa mutane su shiga cikin wannan ta'addanci, mahimmancin haɗin kai na al'umma, ba abu da zai ka kabilanci ba ko rabuwar kai na al'ummar mu. To wannan da shine nasaru suke amfani, divide to conquer, diviser pour mieux régner, a raba kai dan a mallaka da kyau. Abin da suke yi kenan. To don haka wannan kun ga tsarin hasashe na shugaban kasa yanda matasa za a sama musu aiki. Dole kenan 'yan Nijar masu hannu da shuni ku riƙa zauwa ku sa hannun jari, kamfaninnika ku buɗe. Najeriya yau me yasa da yawa kuna gani matasa suna samun aiki? Kuma 'yan Najeriya inda suka yi 'yan Nijar, 'yan Najeriya ba su da girman kai. Tsarin Ingila ne wannan. In kun ga Wannan les colonies anglaises, wa'annan wa'anda Ingila ta musu mulkin mallaka, yawanci ba su da rena aiki. Amma Faranshi, duk wanda ta ma mulkin mallaka, daga ya je ya yi bokon shi, ya samu wani digiri kin shi, da shi ne zai tunƙaho shi kawai digiri gare shi, shi title kin shi kaza, ba zai bar shi bai je aiki kaza. Girman kai. To dan Najeriya bai da girman kai. Dan Najeriya duk aiki da zai kawo mishi kuɗi zai je yi. Mun saba muna jami'a, lecturer ne zai kare lecturing kin shi, ya ɗauki kawai Vespa kin shi ya buga, ya je ya acaba ya samu kuɗi. Dan Nijar zai maka wannan? Ya tayi faculty ya kare kuma ya ɗauki wani acaba ko wannan ya je ya yi kabu kabu. Wa dan Nijar ba za ka taɓa ganin shi anan. To kun gani, tsarin ya sha bambam duka, nayi Nijar, nayi Najeriya. To wannan renan horon shi kenan, horon shi kaska ce a komi hita ta tseku. To kun gani, wannan yanzu shine ababe yanzu hasashen na shugaban kasa, yanda za a yi a hudda wannan matasa a ba su aiki. Kun gani yanzu wannan projet kinan da ake yi, wannan méga projet kinan na Algeria zai kawo aiki da yawa a Niger. Kuma shi yasa ai a lokacin da muka kira muka ce wannan alakar mu da Algeria alheri ne, alheri ne, saboda za ta kawo amfani da dama wanda zai hudda matasan mu daga zuwa cirani ƙasashen Laraba ana walakanta su. Hanyar ce ake bi yanzu. To amma hanya ba yanzu ba ne daga an fara abu wai kawai shi bakin mutum gauga gare shi. Wannan abin da ake yi nan da shekara 10 ne zai kasance ababen duka matasan da kansu in an ce su tafi waje ma ba za su tafi ba. Wannan koko da muke, gwagwarmayar da muke kenan, gwagwarmayar da shugaban kasa ke yi ya hudda 'yan Nijar daga kaskanci, daga zuwa cirani. Ku gane. To sai gaba ta biyu, magana da zan yi shine a game da wannan Fonds de solidarité da aka buɗe ba yau ba. Aka ce 'yan Nijar aka kira a gidauniya ta ceton ƙasa. To 'yan Nijar da dama suna zubawa. To amma waɗansu da yawa 'yan siyasa suke zagon ƙasa a cikin shi wannan Fonds de solidarité kin. Da yawa suna zagon ƙasa cewa a wannan Fonds de solidarité da ake sawa kaza ba haka bane, wanda aka ɗora gaban su ana ba su kuɗaɗe na fitar hankali, ana wane ne, ana wane ne. Ba wannan aka tambaye ka ba. In kai da gaske ɗan kishin ƙasa ne, aka ce ka ka gudunmuwa saboda effort de guerre, abin da zai taimaka zuwa ga kariyar ƙasarka, niyyarka da za ka yi, in nawa ka bada da niyya mai kyau, Allah zai maida maka gurbin shi. Duk ƙasa ta duniya ta samu kanta cikin halin kaka nake kamar yadda ƙasar mu ta samu, ɗan ƙasa da suka hudda hannu, suka sa hannu aljihunsu, suka taimaka ma ƙasar su. To amma yanzu waɗansu wanda su babu ruwansu, daman maƙiyan tahiyan ne, su ne suke nan suke sabotage, ha, su ne suke nan suke décourager mutane kar su zuba. Ai wane ne an ce ana bata 'yan miliyar, wa'ansu an ce a 2 millions dai waye trois waye ake bata, ana bata 1%, 3%, 2%, rajamin bilgaibi, kareraki iri iri, ba wanda ban ji ba, ba wanda ban ji ba. Kuma duk inda muka je muna encourager mutane su ci gaba da zuba wannan gidauniya ta ceton ƙasa. Don haka kai da kai niyya ka zuba wannan abin da ake faɗin wa'annan maganganu kasi tasiri gare ka, ta yi ka zuba, ka sabke yauninka na ɗan ƙasa na gari mai kishin ƙasar shi. Duk abin da ka mallaka, sai dai a zo a riƙa zancen a Burkina an yi kaza, Ibe yayi kaza, wane ne an yi kaza, Burkina ku diba abin da ake sayowa, an siyo wane ne, an siyo waye. Burkina da ku ɗaya ne. Burkina kishin ƙasa gare su. To in ma koyi za ka yi, aka ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Ku yi rigai rigai zuwa ga dangin kayan alkhairi, ba na sharri ba. To sai ya kasance mu a ƙasar mu yanzu sharri yake yawa. Mutum iya aiki mai kyau ba za a yaba mishi ba, sai dai a koshi. Mu kan yanzu wannan duk abin da muke diya ba sun zazzaga ba, diya ba sun kokoshe ba. Duk irin aikin da za ka yi, wai kai ka tashi na kishin ƙasa kana yi, shi bai yayi amma baya so ya ga wani iyayi. Haka Tanje ce ba kwa son gwani, kun yi son banzaye kawai a gama aje a tare a lalace, haka kuke so. To wannan shine dan Nijar baya son gwani, ɓata gwani suka yi yawa. Daga sun ga mutum iya aiki mai kyau, to za a samu waɗanda za su yi a jehe shi nan, a jehe shi nan. Waɗansu in tsibbu za su yi, in mi za su yi, za su gani a bari su ka ƙarshen shi, saboda iya aiki mai kyau, iya ma al'umma aiki. To wannan shine halayen mu, shi yasa Allah bar mu da haka. Shi yasa ban ma ci gaba, saboda baƙin ciki da hassada da ƙyashi. Kai baka aiki mai kyau, kaga wani iyaye, sai ka zo ka ɓata shi, a mutumin banza ne, a kaza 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 ne, saboda kai ba za ka iya ba aikin da yake. Me za ka yi? Bari ka je ka ɓata shi. To wallahi sai mun sake halayen mu, sai mun je mun wanke zukatan mu 'yan Nijar. Baƙin ciki da keta da hassada, wallahi sai mun yaƙe su. Kankanin kisina da manahuci, wallahi sai mun yaƙe su. Duk ƙasa da aka yi révolution, sai da 'yan ƙasa suka haɗa kansu, sai da 'yan ƙasa suka sadaukar da rayuwarsu. Burkina sun yi mu kishin. Burkina ba za ku gama ba kanku da su, tunda 'yan diaspora kinsu a kusan wata guda ko nawa ne aka ce sun ba da wajen 131 miliyar. Mu yanzu nan ba gashi nan ba, sai koshewa, ba abin da suke sai koshiya. A nan kin Amurka ma ba yakan mu ba suke irin mu.
A nan Amurka miye wani irin ƙalubale ne ban da gani? Ba sa ci gaba, suna nan da na Niger kin da na nan kwakwalan su iri ɗaya ne. Kar ka ga wani a ce maka wani ɗan Niger ne, wani kana ganin shi a nan. Suna ji na ai na Amurka, ya za su yi da ni? Suna ji na. To ba inda za su yi da mu. Lan tusibana ne illa ma kataballahu lana huwa maulana. Yau suke buga da mu. Batta musu daɗi kuma muke faɗi. Mun sani. Duk wanda zai je ya zagin shi je ya zagi. Duk wanda zai je koshe je koshi. Amma da yawa ai maganganunmu suna tasiri, bayin Allah, mutane na gari wanda ba munafukai ba. Magana Alhaji Bubakar munafiki bai santa. Ni munafiki bai iya tahiya da ni. Bai ya iya tahiya da ni ina. Kuma mu Allah muka riƙe. Kuma ƙasar mu insha Allahu bi iznillahi ta'ala, in Allah ya so ya yarda, bisa kan wannan vision ta shugaban ƙasa ko, wallahi sai mun huta daga kaskanci, daga walakanci. Muna nan daren daƙam. Kuma alhamdulillahi, ƴan uwa na gari, Allah saka muku da alkhairi. Niger, kun tarereye ni, kun karrama ni, kun mutumta ni. Allah ya sa muku a mizanikin ku na alhasanat, daga sarakan gargajiya, daga waɗanda suke AD, préfet da sauransu, da duka bayin Allah malamai, duk addu'o'in da kuka mu Allah saka muku da alkhairi, da karamcin da kuka mu Allah saka muku. Alhamdulillah, ƴan uwa diya sun gwada mu soyayya. Allah ya ɗora muku a mizanikin ku na alhasanat. Wanda suke hasada kuma hasada ku ta kashe ku, ko ba haka ba? Taw, Alhaji Bubakar ya dawo kenan. Fashin baki aka ce ko? Wannan a gajiya gare ni, wannan ɗan ƙaramin tsokaci ne zan shinhuɗa ce fa ake ko? Taw, kenan akwai fashin baki. Don haka Fonds de solidarité, ƴan uwa, ku ci gaba da zubawa. Wallahi muna da abubuwa diya a gaban mu, wanda wannan Fonds de solidarité da shi ne muke sayan daga cikin makaman yaƙi, daga cikin waɗannan, gashi da suna grande irrigation kin da ake yi, daga cikin rijiyoyi da ake gina a ƙauye, daga cikin duk wannan abu da kuka gani ana yi, wallahi da Fonds de solidarité ake yi. Ni nake tabbatar muku da haka. Kun san ko babu yanda za a yi in zo in muku rantsuwa dan in muku ƙarya, ba zai taɓa yiwuwa. Wannan Fonds de solidarité kin, duk wani abu da kuka gani na ci gaba da shi ake yi. Kuma wannan baiwar Allah, wallahi jajirtacca ce, tana aiki tsakaninta da Allah, tana yi bakin gwalgwadonta. To amma ɗan Niger baka daidai da shi. Daman duk wanda suke halbi mai aikin alheri shi suke halbi. Wanda yake banza ne, wanda ba a ma san shi ba, shi za ka ga sun ɗauko maka sun ce a kaza ne. Ko abin da inda za ka same su tsegumi, tsegumi, ridicule. On est champion en ridicule. Haka ne ɗan Niger. Shi yasa iri-irin mu ba sa jin daɗin mu. To Allah ka sa mu dace. Dan haka wannan shine kenan, ayi ƙoƙari Fonds de solidarité, da ɗan ƙauye da ɗan birni, a bakin gwargwadon abin da ke iya zuba ka zuba a kowane lokaci. Je vous encourage. Ina ƙara muku ƙarfin gwiwa. Wallahi duk inda ku gani kuna da matsaloli ko wannan na abin da ake wani gashi da suna grande irrigation kin nan, duka Niger ake so ta kai. Kuma waɗannan les forages da ake yi, Hulani da suke daji da saura ake yi, duka da kuɗin Fonds de solidarité ake. Kenan duka ko kai ɗan ƙauye ne, nawa kake samu ka riƙa sawa. In 20 ce ka zuba, in 100 ce ka zuba, in jika ce ka zuba. Kuma mutane diya suna zagaye ana amsa Fonds de solidarité. In baka san gurin da ake, ka tambaya, za a gaya ma ga inda ake zuba. Ku tashi, ku zabura, ku je ku zuba. Kal ku taɓa jin wa'annan duk masu maganganu kaza kaza kaza, babu ruwanka. In ka sa an je an kai shi wata hanya, kai dai ka sa kuma Allah zai baka lada. To Allah ka sa mu dace. Burkina, ku diba ku gani kishin ƙasa da suke. Yanzu ga su nan wa'annan bankoki, ɗan Burkina yanzu shi ya je wannan Coris Bank kin nan, ashe ɗan Burkina mutum guda shi ya buɗe wannan bankin. Ɗan Niger mu miye muke yi? Ku kuna so ƙasa ta ci gaba? Ba ku so ku ƴan ƙasar ku yi kishin ƙasar, ku zo in tattara ne za ku, in industry ne, in banki ne, ku zo ku buɗe. Sai avec wannan bankin nan za a yi financer kin des grands projets. Kuma ababe da na gani wanda suka burge ni, yanzu mata da yawa a ƙarƙashin wannan da aka ce a zabura kowa dogara da kanshi. Wallahi in ka ɗauka a Maraɗi, a Magarya da na tahi, akwai mata waɗanda yanzu suke da suna, gashi da suna petite entreprise, waɗannan suna yi, suna abin ne, suna yin mai, suna kaiwa Najeriya ana saya, suna transformer kin fruits da sauransu, su yi jus da saura ababe iri-iri suke sarrafa da karton shi da komai su rubuta abin kyau. Ina encourageant ku. To irin waɗannan su ne ake so in suka gamu kuma hallo gwamnati sai ta tallafa musu, a kama musu ko masu hannu da shuni. Daga haka ake buɗe industry babba ta jus ko ta mai ko ta kaza. Wannan duka matakai ne su suke bi waɗannan mata. Allah ya saka muku da alkhairi, ku ci gaba, continuez dans ce sens. Allah ya kama mu kuma irin waɗannan in suka kama koken su, mu kuma za mu kai inda ya dace a dahwa musu. To Allah ya sa mu dace. To don haka kenan ƙasar mu tana bisa kan turba mai kyau. Tana bisa kan turba mai kyau. Abin da za mu yi shine addu'a kuma mu gode ma Allah a cikin waɗannan shekaru guda 3 da shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani a karagar mulki, 'yan Niger sun huta daga yunwa.
'Yan Nijar sun huta daga ƙoƙon bara a kawo musu abinci daga wata ƙasa. Wallahi sai dai yanzu dai zuwa gaba mu riƙa hudda mu je a saida, kuma sauran abincin da za a yi transformer sur place, a yi créer des industries, waɗanda kamfaninnika waɗanda za a riƙa sarrafa wannan abincin, a sa shi ko a butali ko a karto ko a wani mi, a gyara a kai wata ƙasa a saida. Insha Allah wannan lokaci nan 'yan shekaru ne zai zo insha Allah. Da haka kenan in muka gode ma Allah, Allah sai ya ƙara mu. Haka Allah ya faɗi. To amma yawanci daga cikin mu ba mu da godiya, kuma duka mun san wanda ba su da godiya, mun san su. To da haka ƴan uwan da suke ganewa, kal ku biye waɗannan maganganu na mutanen waɗannan tsahin 'yan siyasa ne, kuma da yawanci 'yan boko aƙida waɗanda suna gani a su ai sai da irin wannan abu na demokradiyya, saboda kwakwalwarsu Faranshi ta wanke musu. Su ne suke kama ma Faranshi ko a can ƙasashen Turai. Su ne waɗanda ba su san alƙibla ba, waɗanda suke mutane ne waɗanda ba su da amfani, ba su da amfani ko kaɗan a cikin al'umma. To Allah ya ce in ka gode mini, in kuka gode zan ƙara muku. Wa iz ta'azzana rabbuka la in shakartum la azidannakum. Allah ya ce, Allah ya kadarta haka nan kin. Ya ce duk wanda suka gode mishi zai ƙara musu. Dan haka in Nijar mu gode ma Allah, mu gode ma shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, wanda ya sadaukar da rayuwar shi saboda ya hudda Nijar daga cikin ƙalubale da ta samu kanta shekara 65 a ƙarƙashin mulkin mallaka, wanda ya sadaukar da rayuwar shi dan ganin ɗan Nijar ya ci ya sha, dan ganin ɗan Nijar ya kwan lahiya ya tashi lahiya. Muna da ƙalubale da dama lalle a bisa kan duka irin abu da aka mu na ta'addanci, amma insha Allahu da izinin Ubangiji za mu ga ƙarshen shi. Malamai suna ta addu'a, addu'an nan ita ke tsaye da mu, kuma za mu ci gaba da yin addu'a. Malamai duk inda suke sassan Nijar suna nan suna addu'a. Dan haka malamai ku ci gaba da addu'a, ku ci gaba da alƙunutu, Allah ya walakanta duk waɗanda suke nema wai su kawo cikas a cikin wannan tahiya. Duk wanda suke haɗa kai da su don a kama Nijar ta'addanci, Allah ya walakanta su. Duk wanda suke nema su cutar da shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, na bayyana ko na ɓoye, ko wane ne shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya dammara shi. Allah tona asirinsu. Allah ya kare shugaban ƙasa. Allah ya tabbatar da wannan guri nashi na hudda ƙasar mu daga cikin kaskanci, daga cikin walakanci. Wannan shine addu'ar mu ta dare da rana. Allah ka kare mu, mu ma da muke taimakawa a cikin wannan tahiya, muke ƙara ƙarfafa gwiwa ga duk waɗanda suke son tahiyar, ga duk waɗanda suke son shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani. Da haka Allah ka kare mu daga idan masu ido, daga sharrin masu sharri, daga bakin masu baki, daga hassadal masu hassada. Akwai su da yawa suna nan, mayu iri-iri suna nan, kuma Allah zai ba mu kariya. Shi muka dogara. Ai Allah ce duk wanda ya tawakkali gare shi ko shi zai ba shi kariya. To mu mun yi tawakkali ga Allah. Wanda ya tawakkali ga Allah, wallahi in ka ce zaka je ka shiga wai kaga kumye shi, wallahi ƙarshen ka ne zai zo. Dan haka mu Allah muka yi tawakkali da shi, shugabannin mu sun yi tawakkali ga Allah, shugaban kasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani ya yi tawakkali ga Allah, ya sai da rayuwar shi saboda Niger. Mu ma su Alhaji Bubakar Musa Garba mun sai da rayuwar mu saboda Niger. A nan Amurka akwai su diya suna nan, ƴan masu idan da sauransu, su ba sa yi amma ba sa so su ga wani yayi. Ai kaza zai yi kaza kaza, a ta aka yi kama ni ma za a yi, za a kai ni a waye kama ni waye. Mu ai ba abin da wani isa mu sai Allah fa. To kai mu da muka ce maka ban ma tsoron dan adam sai Allah, za ka yi wani shirme ko wani Trump a nan ko wani waye ka ce ni Alhaji Bubakar wanda ne tawakkali da Allah. To kaga amma akwai jahilai, ka san jahili kawai ka ƙyale shi da jahilcin shi. To da haka mu gode ma Allah da ya kama shugaban kasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani. Wannan kuduri nashi da vision kin shi, Allah madaukin sarki ya tabbatar mishi da ita. Allah madaukin sarki ya kare Niger daga makiyan mu na ciki da na waje. Wayannan tura na mulkin mallaka, Allah kai katangal karhe tsakaninmu da su. Kuma za mu ci gaba da addu'a. Addu'an nan wallahi ita ke riƙe da mu. Addu'ar wannan ita ce ba ma wasa da ita, ba za mu taɓa sakaki da ita. Ita ta tsayar da Niger cak. Duk wani ababen da muke gani wallahi sakamakon addu'a ne, kuma ba mu wasa da addu'an nan insha Allahu. Kuma Allah zai taimaka mu ga ƙarshen duk waɗannan maƙiyan namu na ciki da na waje. Kullum muna surfafa musu bakal addu'a. Dan haka Allah ce in kuka gode mini zan ƙara muku, in kuma kuka kafirce mini, Allah ya ce azaba ta mai raɗaɗi ce. Azabar Allah mai raɗaɗi ce. Daga nan duniya sai ka walakanta, a kiyama ka walakanta. Yanzu maƙiyan Nijar baccin walakanci me suke gani? Waɗanda yanzu muka amshe ma takardu ba suna can ba. Wannan kurce-kurcen na banza da wahi da suke a Facebook, wani tasiri zai? Ka je ka bata mu, ka je ka ga duk abin da zaka faɗi. Yau me tasiri me zai yi?
Bayin Allah 'yan ƙasa na Nijar, bayin Allah diya suna mu addu'a ta alheri. Bayin Allah, wallahi akwai bayin Allah diya suna kwana dare rana suna mu addu'a, Allah ya kare Nijar, Allah ya kare shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani, sa Alhaji Bubakar, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya kare ku, Allah ya kare ku, Allah ya kare ku daga idan maƙiya iri-iri suna nan, mayu iri-iri suna nan, maƙiyan iri-iri a ko ina suna nan. Ai kun ji kan mai uwa da wabi ne nake ko, saboda in kuka ji sa Alhaji Bubakar suna magana, sun san me yasa suke maganar. Masani ai ya magana, ai ka san ai ba banza ba yake yi. Dan haka wannan shimfiɗa ce nace muku. Wannan 'yan Nijar ni da kutakin su ne, na kwakwalen su ne. Suna nan, abin da ya sa nan hasada da baƙin ciki, in ba ku sake ta ba, ba inda za ku tafi. To Allah ya ce in kuka gode mini zan ƙara muku, in kuka kafirce ya ce azaba ta mai raɗaɗi ce. Shine wannan shekara 50,000 kafin a halicci kai ɗan adam ko duniya, a Lauhul Mahfuz Allah ya rubuta wannan. Alƙawalin Allah baya tashi. Wa iz ta'azzana rabbuka la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Ko ba haka ba ne? Taw. Allah ka sa mu dace. Hilin Afirka mu farka kenan. Alhaji Bubakar ya dawo ko? Taw. Za a sha fashin baki kenan. To Allah ka sa mu dace. Dan haka Allah ka taimake mu, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka dahwa ma shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani. Allah ka tabbatar da wannan ƙuduri da shugaban ƙasa ya ɗauka, ka ba shi kariya gaban shi da bayan shi, saman shi da ƙasan shi, daman shi da haunin shi. Allah, duk munafukai na Nijar da maƙiya wannan tahiya, Allah ka mu maganin su. Mun ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Waɗanda suke masu al'ainu da masu duk abin da za su yi, Allah ka maida musu abin su, ba mu neman kowa da wani abu. Kuma ƙasar mu insha Allah sai Allah ya hudda ta daga cikin wannan ƙalubale bi iznillahi ta'ala. Allah muka ce fa, duk wanda ya tawakkali da Allah ya ƙare. Mu Allah shi yake mu yaƙi. In kai ka ce wani abin ka za ka je ka yi, to mu muka ce Allah, wallahi duk wanda ya ce Allah baka iya yaƙi da shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mu mun yarda da wannan. To Allah ka kama mu. Da haka kenan hilin Afirka mu farka kenan a yau, duk da na ce zan takaita, kun gani an samu dai mintuttuka kusan awa guda. Da haka Allah ya kawo mu kwanciyar hankali. Allah maɗaukin sarki ya kare mu daga sharrin maƙiya na ciki da na waje. Allah ya kare magabatan mu baki gaba ɗaya. Allah ya ɗora mu saman duka abakan adawar mu na ciki da na waje, maƙiyan mu na ciki da na waje, Allah ka mu maganin su, ka dammara su. Wannan addu'a malumai kuna ji na, hilin Afirka mu farka kenan. Duk inda ya kai muku ku ce amin. Duk wanda suke maƙiya na ƙasar mu da maƙiya Afirka ma, waɗanda suke nema Afirka ta tarwatse, to Allah ya yi maganin su, Allah ya yi maganin su. A ce amin. Don haka zan dakata daga nan. Abinda ne daidai gamdakatar ne daga Allah, abinda ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓan harshe da shedan. Allah ka karɓa, Allah ka kawo mu kwanciyar hankali a Afirka, Allah ka kawo mu kwanciyar hankali a Niger, Allah ka kawo mu kwanciyar hankali a ƙasashen AES baki gaba ɗaya. Allah ka tsare magabatanmu. Na farko shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani shine jagoran wannan révolution kin, ka kare shi saboda kariyar shi ita ce kariyar révolution kin. Don haka mu ma su Alhaji Bubakar Musa Garba, Allah ka ba mu kariya ta musamman daga waɗanda suke 'yan uba ne iri-iri. Daga duk wani mai ainu, Allah ka kare mu, Allah ka tausaya mu. Ba mu neman kowa da mugun abu, duk wanda yake neman mu Allah ka maida mishi abin shi. Amin. To a nan zan dasa aya kenan, insha Allah sai an ji ni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.